'Yan majalisar dokoki na jihar Rivers 16 sun fice daga PDP zuwa APC, ciki har da kakakin majalisar. Gwamnan jihar Borno a Najeriya, Babagana Umara Zulum, ya ce gwamnatinsa ta kashe kusan naira biliyan 100 domin inganta tsaro a faɗin jihar. Jama'a, barkanmu da dare, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Kakakin majalisar dokokin jihar Rivers, Martin Amaewhule, da 'yan majalisa 15 sun sanar da ficewarsu daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Kotun ƙoli a Najeriya ta yi watsi da ƙarar da jihar Ogun ta shigar da gwamnatin tarayya kan riƙe mata kuɗaɗen wasu ƙananan hukumomi. Ministan kula da harkokin shiyoyi a Najeriya, Uba Mai Gari, ya ƙaryata zarge-zargen da ke yawo a kafafen sada zumunta cewa ya karkatar da naira biliyan 16.5 da aka ware domin gina gadar Namnai da ta rushe a ƙaramar hukumar Gassol ta jihar Taraba. Gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, ya ce gwamnatinsa ta kashe kusan naira biliyan 100 a shekara ta 2025 wajen inganta tsaro a faɗin jihar. Tarayyar Turai ta ci taron kamfanin X dala miliyan 150 saboda barin ɗaiɗaikun mutane suna sayar alamar tantance shafuka, wanda hakan ya sa yanzu ba a iya dogaro da alamar wajen tantance hancin duk shafin da ke ɗauke da shi. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi following, ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukan hankalinku a comment section. Mun gode.